One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Nan da ya karar tankoki ne da Rasha ta yi ruwansu a gabashin Ukraine a safiyar ranar Alhamis. A 'yan kwanakin na rikici ya ƙara tsami tsakanin Rasha da Ukraine, inda har ta kai har Rasha ta kai wa Ukraine hari. An hangi bakin hayaki na tasowa daga helkwatar hukumar leken asiri ta Ukraine a birnin Kiev. Ukraine ta bayyana cewa makaman roka da Rasha ta harba musu sun sauka a wasu daga cikin sansanonin sojinta a safiyar ranar Alhamis. Bayan kai harin, Ukraine ta ce ta yanke duk wata alaka ta diplomasiya tsakaninta da Rasha bayan Rasha ta kusa cikinta da niyyar yaki. Tuni dai Ukraine ta dakatar da sufurin jiragen sama da fasinja a ƙasar. Tuni dai ƙasashen Turai suka yi Allah wadai da matakan da Rasha ta ɗauka na ƙaddamar da yaki kan Ukraine. Mutanen da ba kai ga ƙididdige adadinsu ba sun rasu a yayin da da dama suka jikkata. Ko ta yaya rikicin ya samo asali? Kafar BBC Hausa ta ce tun watan Oktoban shekara ta 2021 wannan matsalar ta fara kunno kai, shine lokacin da Rasha ta fara tura dubban dakarunta zuwa kan iyakarta da Ukraine. Hotunan tauraron ɗan Adam da bayanan sirri sun bayyana cewa fiye da sojoji 1,000 ne aka jibge a yankin. BBC Hausa ta ce akwai manyan makamai kamar tankokin yaƙi da motoci masu sulke da kuma bindigogi da ake iya harbo tankoki da jiragen sama da aka jibge a kan iyakar ƙasashen biyu. Tun a wannan lokacin, Ukraine ta bayyana damuwarta game da tara sojojin Rasha a kan iyakarta. Sai dai gwamnatin ƙasar ta ce babu alamar Rasha na dab da kai mata hari. Rasha ma ta ce tura sojojinta a yankin ba ta yi shi ba ne domin razana Ukraine a lokacin, kuma ta ce tana da ikon tura sojojinta zuwa inda ta ga dama a cikin ƙasarta. Amma damuwar da wasu ke bayyanawa ita ce kan yadda Rasha ke cewa NATO na son shigar da Ukraine cikin ƙungiyar ne domin ta sami kafar faɗawa Rasha idan damar yin hakan ta samu. Shin da gaske NATO za ta iya shigar da Ukraine cikin ƙungiyar? BBC ta ce banda rikicin sojin akwai kuma takaddamar diplomasiya tsakanin Rasha da ƙungiyar NATO. Rasha bata amince da NATO ta faɗaɗa ƙungiyar ba, kuma tana son a tabbatar mata cewa ba za a bar Ukraine ta shigar da ƙungiyar ba har abada. Wannan matsaya ce da ƙawarta China ke goyon baya. A halin yanzu dai NATO na da mambobi 30, sai dai ana iya shigar da wasu ƙasashe cikin ƙungiyar. A shekarar 1990, bayan da yaƙin cacar baki ya zo ƙarshe da kuma rugujewar tsohuwar tarayyar Soviet, NATO ta riƙa neman kulla ƙawance da sababbin ƙasashen da suka samu 'yancinsu a yankin tsakiya da gabashin Turai. Ukraine ba ta cikin mambobin NATO, sai dai ƙawa ce. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce Ukraine na iya zama barazana a gare ta idan ta shiga ƙungiyar ta NATO, amma sakatare janar na NATO Jens Stoltenberg ya ce Rasha ba ta da wata damar amincewa ko hana wata ƙasa shiga ƙungiyar yayin da ake ƙoƙarin diplomasiya domin magance rikicin. Tambayar da wasu ke yi a baya ita ce, ko Rasha na iya afkawa Ukraine? Ana iya cewa amsan wannan tambaya tuni ta bayyana ƙarara sakamakon harin da ita Rasha ta kai wa Ukraine a ranar Alhamis 24 ga watan Fabrairun da muke ciki. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanar da soma yaki da farmakin sojojinsa na musamman a yankin Donbass da ke gabashin Ukraine. A wani jawabi da ya gabatar kai tsaye ta kafar talabijin, ya umarci sojojin Ukraine da ke fuskantar 'yan tawayen da Rasha ke goyon bayan su su miƙa wuya su koma gidajensu. Mr. Putin ya ce Rasha bata da niyyar mamaye Ukraine, amma ya yi gargaɗin cewa Moscow za ta iya mayar da martani mai ƙarfi kan kowane mutum da ya kalubalanci Rasha. A wani saƙon da ya wallafa a Twitter, ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya bayyana cewa an kaddamar da hare-hare kan biranen Ukraine da ke zaune lafiya. Wannan yaƙi ne na son rai. Ukraine za ta kare kanta kuma za ta yi nasara. Dole duniya ta tsayar da Putin, kuma yanzu ne lokacin yin hakan. Ƙarshen rahoton kenan.